Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Laraba 18 ga watan Oktoba. Kafin ku da abubuwan da muke tafa da su, ga Baballe da kanun labarai.
Jami'an tsaron Falasɗinu sun harba hayaki mai sa hawaye da gurnetin gargaɗi don tarwatsa masu zanga-zanga da suke jefa duwatsu a Ramallah. Hukumar kula da bala'o'i ta ƙasa a Ghana, NEDMO, ta faɗa cewa ambaliyar ruwa da aka samu a gabashin ƙasar ya tilasta kusan mutane 26,000 barin gidajensu. Majalisar Wakilan Rasha ta yi amincewar wucin gadi da ƙudurin ficewa daga yarjejeniyar gwaje-gwajen makamin nukiliya a duniya.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa yayin da matsalolin tattalin arzikin Najeriya ke ƙaruwa, ana yawaita kiraye-kirayen a rage albashin 'yan majalisa da sauransu. Sai dai wasu 'yan majalisar na ganin ba albashinsu ba ne matsalar.
Ni dai albashi na dai bai wuce 1,100,000 a wata. An ɗauke kuɗin kujerun gida da zaka zauna, za a baka shi bashi ne, wala sai an biya, duk sai mun biya kafin bar ofis. Motar da zaka hau bashi ne, sai an cire. Duk wani abu da za a baka bashi ne.
Sannan za a ji yanayin birnin Kudus yayin da ake ci gaba da musayar wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Kamar kowace safiyar ranar Laraba, yau ma za a ji shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyinna ke gabatarwa, inda yau shirin zai sake taɓo batun rigimar Isra'ila da Falisɗinawa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Jami'an tsaron Falasɗinu sun harba hayaki mai sa hawaye da gurnetin gargaɗi don tarwatsa masu zanga-zanga da suke jefa duwatsu da kuma rera waƙoƙin nuna adawa da shugaba Mahmud Abbas a Ramallah jiya Talata, yayin da jama'a suka fusata bayan wani mummunan hari da aka kai a asibitin Gaza wanda Falasɗinawa ke zargin Isra'ila da kaiwa. Harin da aka yi a asibitin Al-Ahli Arab da ke Gaza, wanda jami'ai suka ce ya kashe kimanin mutane 500, shine hari guda mafi muni da aka kai Gaza tun bayan da Isra'ila ta kaddamar da wani matakin soji na ramuwar gayya kan wani mummunan hari da Hamas ta kai kan al'ummar Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila ta musanta kai harin, tana mai ɗora laifin kan wani kuskure wai da ƙungiyar Islamic Jihad ta yi wajen harba roka. Harin dai ya janyo Allah wadai daga ƙasashen yamma da na Larabawa. An kuma gudanar da zanga-zanga a ofishin jakadancin Isra'ila da ke Turkiya da Jordan da kuma kusa da ofishin jakadancin Amurka da ke Lebanon. A yammacin gabar kogin Jordan, inda Abbas ke dawowa jiya Talata bayan soke ganawa da aka shirya a ƙasar Jordan da shugaban Amurka Joe Biden. Ɗaruruwan masu zanga-zanga sun yi maci a dandalin Manar na tsakiyar birnin Ramallah, inda wasu ke rera taken nuna goyon bayansu ga shugabannin mayaƙan Hamas. Jiya Talata, hukumar kula da balawi ta ƙasa a Ghana, NEDMO, ta faɗa cewa ambaliyar ruwa da aka samu bayan ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a gabashin ƙasar ya tilasta kusan mutane 26,000 barin gidajensu bisa buƙatar hukumomi. Amfanin gona ya lalace, sannan an rufe makarantu bayan da madatsun ruwa guda biyu suka cika suka batse a Akosombo da Kpong. Mataimakin shugaban NADMO Seji Saji ya faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa mun kwashe akasarin mutane da abin ya shafa zuwa matsuguni. Abin da suke buƙata shine ruwa, abinci da magunguna, kuma muna aiki tare da gwamnati don kula da su. Ba samu rahoton mace-mace ba. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Majalisar Wakilan Rasha ta yi amincewar wucin gadi da ƙudurin ficewa daga yarjejeniyar gwaje-gwajen makamin nukiliya a duniya. Majalisar ta State Duma ta kaɗa ƙuri'a gaba ɗaya a ranar Talata don soke amincewa da yarjejeniyar haramta gwajin nukiliya da aka fi sani da CTBT a karatun farko cikin uku da ake buƙata. An shirya kaɗa ƙuri'a ƙarshe a wannan makon. Matakin dai ya biyo bayan wata sanarwa da shugaban Rasha Vladimir Putin ya fitar, Wanda ya gargaɗi a farkon wannan watan cewa Moscow na iya soke matakin da ta ɗauka a shekara ta 2000 na amincewa da daftarin doka na matsayin da Amurka ta ɗauka, wanda ta rattaba hannu amma bata amince da haramcin gwajin ba.
To an jima kaɗan Baballe zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda matsalar tattalin arzikin ƙasar da kuma kuncin rayuwar da jama'a ke ciki na sawa ana kawo shawarwari iri-iri, ciki har da na rage kuɗin da ake baiwa masu mukaman siyasa, musamman ma 'yan majalisa. Na baya-bayan nan da ya yi wannan kiran shine tsohon mataimakin gwamnan Babban Bankin Najeriya, Kingsley Moghalu. Daga Abuja ga Madina Dauda da cikakken rahoton.
Kingsley Moghalu ya yi wannan bayani ne a lokacin da yake magana a ɗaya cikin gidajen talabijin ɗin da ke ƙawance da Muryar Amurka mai suna Channels. Moghalu ya ce al'adun gudanar da mulkin ƙasar na ƙarfafa almubazaranci a tsakanin shugabannin siyasa da waɗanda aka naɗa. Moghalu ya ce idan ana so a ci nasara, dole ne a magance shi tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, kuma dole ne ta haɗa da majalisar dokoki. Amma ɗan majalisar wakilai daga jihar Jigawa, Abubakar Hassan Fulata, ya ce wannan ba daidai ba ne.
A yadda nake miki magana, ni dai albashi na dai bai wuce 1,100,000 a wata. An ɗauke kuɗin kujerun gida da zaka zauna, za a baka shi bashi ne, wala sai an biya, duk sai mun biya kafin bar ofis. Motar da zaka hau bashi ne, sai an cire. Duk wani abu da za a baka bashi ne, ba wani abu guda ɗaya da za a ba ɗan majalisa a matsayin kyauta ko alfarma.
Shi ma tsohon ɗan majalisar wakilai daga jihar Sokoto, Aminu Shehu Shagari, ya ce lalle yana goyon bayan kira da Moghalu ya yi.
In za a rage, ba na 'yan majalisa kawai za a rage ba, duka gaba ɗaya ma'aikatan gwamnati, manyan alƙalai, ministoci, duka a rage musu albashi across board, ya zama kowa abin ya shafe, saboda inda ake ciki yanzu kuɗaɗen da ake samu na shiga ba a samun su kamar da. Sannan kuɗaɗen da ake kashewa wurin recurrent expenditure, kamar abubuwan da ake kashewa na sayan gwalab, na share office, da sayan kwamfutoci da inki da sauransu, sun yawa. Sai ka ga kowace shekara za ka ga an turo kuɗaɗe da yawa za a sayi waɗannan abubuwan, kuma nan ne duk almundanan da ake yi a nan ne ake ba wurin albashi ba. Don haka kamata dukansu da albashin da overhead din duka a rage.
Shi kuwa ƙwararre a fannin siyasar ƙasa da ƙasa kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, ya ce wannan kira abin dubawa ne.
Ba a albashi suke kashe kuɗi ba a gaskiyar magana, a wannan tafiyar da su ɗin a nan ake kashe kuɗi, kuma haka ministoci a nan ake kashewa, haka ofis kawai ana bashi kuɗi, sannan kuma duk abin da ka nema za a yi maka. A yanzu shugaban ƙasa ya yi tafiya ya kai su uku ko huɗu, to na tabbatar miki cewa akwai ministocin da watakila nasu ma yana neman ya kai shida a watannin da aka ba su, watakila suna su ma sun wuce uku. Maganar cewa wai a rage albashi, ba albashi ba ne kawai, a rage duk abubuwan da suke jawo kashe kuɗin akan tafiyar da ma'aikatan gwamnati. Dan kayi boko ka zama ma'aikacin gwamnati, ba bauta aka sa kai wa mutane ba, aiki aka sa ka kai wa mutane. Kuma a sa masu aikin gwamnati nan su gane cewa aiki suke yi, ba wai aiki suke yi ba wai alfarma suke yi.
Amma shugaban hukumar da ke ƙayyade kuɗaɗen manyan ma'aikatan gwamnati da na 'yan siyasa har da 'yan majalisu, Muhammad Bello Shehu, ya ce an daɗe ba ƙara wa 'yan siyasa kuɗi ba.
Albashi da ake ba 'yan siyasa ko da ake ba alƙalai ko da ake ba manya-manyan jami'o'i ba albashi ne mai yawan gaske wanda mutane za su tada hankali a kai ba, kuma rabon da a yi ƙari tun 2008 ba a sake.
Wanda ƙara ma 'yan siyasa ko ministoci ko wane ne?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To me yasa haka?
Kawai dai yanayi ne na ƙasa, kuma ba a duba abun ba, da kuma yadda dai kowa yana tunanin kamar mutanen Labour Congress da sauran wanda suke kula da haƙƙin bil'adama da sauransu, idan kana magana a ce ɗan siyasa albashi, za a ce ai yana hada-hada, ana biyan shi da yawa da sauransu. Ba haka bane.
Abin jira a gani shine irin martani da mahukunta za su bayar kan wannan kira da tsohon mataimakin gwamnan CBN Kingsley Moghalu ya yi, ko a yi wa 'yan siyasa da manyan ma'aikatan gwamnati ragin kuɗi ko a ƙara masu. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Madina, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Hafiz Baballe da kashi na biyu na labaran duniya.
Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya sake gurfana gaban kuliya a shari'ar da ake masa na zargin yin zamba a New York da ta dagula hada-hadar gidaje da yake yi. Ya kalli lamarin kuma ya nuna rashin amincewa da lamarin a jiya Talata, yayin da wani ma'aikaci kuma mai kima daga waje ya ba da bahasi cewa kamfaninsa da gaske tamkar ya sanya babban yatsa a kan sikeli lokacin da yake ƙara darajar kadarorinsa. Karar da Attorney General ta New York Letitia James ta shigar ta yi zargin cewa Trump da kamfaninsa sun yaudari bankuna, masu inshora da sauransu ta hanyar ƙara darajar kadarorinsa a takardun da suka yi amfani da su wajen kulle yarjejeniya da samun kuɗaɗe. Trump dai ya musanta aikata ba daidai ba. Daga ƙarshe, Amurka ta shiga wata babbar tattaunawar diflomasiya a Pakistan don magance matsalolin da suka shafi 'yan gudun hijira Afghanistan da ake shirin tasa ƙeyarsu zuwa ƙasarsu ta asali. Gwamnatin Pakistan ta yi alkawarin tasa ƙeyar dubban ɗaruruwan 'yan Afghanistan waɗanda ba su da matsayin 'yan gudun hijira da aka amince da su. Wannan ya haɗa da 'yan Afghanistan da suka haɗa kai da Amurka da ƙawayenta kafin 2021. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya bayyana cewa Washington na kira ga Pakistan da ta bi ka'idar hana mai da su, ba da izinin shiga da kuma tsawaita taimakon jin kai ga 'yan gudun hijira Afghanistan. Kakakin ya shaida wa VOA cewa muna ci gaba da gabatar da waɗannan batutuwa tare da Pakistan a matsayin mafi girma, kuma muna ci gaba da yin hakan.
To a gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu nufi inda hankalin duniya ya fi karkata a wannan lokaci mai sarƙaƙiya, wato Gabas ta Tsakiya, inda tsohon birnin Kudus mai matuƙar tsarki ga manyan addinan nan uku shi ma ya samu kansa a wani yanayi sakamakon yaƙin Isra'ila da Hamas. Ga rahoton da Yan Bochet ya haɗa mana daga birnin Kudus ɗin, wanda Aisha Mu'azu ta fassara kuma za ta karanta.
'Yan kwanakin da suka gabata mutane suna ta kai komo a waɗannan titunan. To sai dai kuma tun bayan rikicin da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Hamas, tsohon birnin Kudus ya zama tamkar kufai. Masu yawon ido da waɗanda suka kai ziyarar addini sun tsere domin gudun tashin hankalin da yake aukuwa a zirin Gaza da yankunan da ke kewaye da shi da kuma kan iyakar Lebanon wanda yana iya isa wurin. Manda Kaloti wani mai shago ne ya ce, "Kamar yadda kuke gani, kamar yajin aiki ake yi. Mutane kalilan ne kawai suke fita, babu 'yan yawon buɗe ido, kana babu masu shaguna. Wannan abun bakin ciki ne. An rufe akasarin shagunan, sannan da ƙyar mutane suke zuwa sayan kaya a shagunan da suke buɗe." Wasu 'yan kasuwa sun ce suna fitowa ne kawai gudun kada su yi ta zaman kashe wando a gida suna kallon labarai masu tada hankali game da yaƙin. Lamarin nan na da ɗaure kai, wai a ce kaga wani titi a birnin Kudus kamar an share shi haka, abu ne mai wuyar faruwa. Na zanta da mutane a nan kuma sun gaya min cewa ko lokacin kullen corona birnin bai taɓa kasancewa wayan ba kamar yadda yake a yanzu. Mutane fa sun tsorata sosai. Lallai mutane na tsoron cewa tashin hankalin na iya yaɗuwa zuwa birnin Kudus, kamar irin abin da ke faruwa a Gaza da wasu yankuna a kan iyakar Isra'ila da Lebanon da kuma Isra'ila da Gaza. A majami'ar Holy Sepulchre, wadda Falasɗinawa ke kira Al-Akbar Al-Muqaddas, ɗaya daga cikin wuraren da aka fi kai ziyara a birnin Kudus, wasu tsirarrun mutane ne kawai suka halarci taron addu'a a ranar Lahadi. Malaman addinin da ke nan sun shaida cewa ba su taɓa ganin 'yan tsirarrun mutane sun halarci taron majami'ar ba kamar a yanzu. A Bainal Makdisi kuma, mutanen da suke da ƙarfin imani ne kawai suke zuwa yin addu'a. A ɓangaren Kiristoci kuma, Yahaya Atiya ya ce a birnin yake tun kafin lokacin da aka ƙirƙiri ƙasar Isra'ila a shekarar 1948, inda yake sayarwa masu ziyarar buɗe ido da addini kayayyakin tsaraba.
Ya ce ko lokacin manyan tashin hankali bai taɓa ganin tsohon birnin a wannan yanayin ba. Yahaya Atiya kenan yake cewa sam ba kamar yanzu ba. Wannan shine karin farko da birnin ya zama kamar an share saboda babban yaƙi da ake yi a Gaza. Cikin watanni 9 na farko na wannan shekarar 2023, akalla mutane miliyan 2.7 ne suka ziyarci wannan wuri. Yanzu masu shaguna suna tunanin koyaushe mutane za su sake kawo ziyara.
To a gaida Aisha da wannan rahoto na Bacet. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so ana iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Baki mai yanka wuya. Shirin namu na wannan makon ci gaba ne kan fashin baki dangane da siyasar rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Jama'a, Assalamu alaikum. A yau ɗin nan ne shugaban Amurka Joe Biden zai soma wata ziyara a Isra'ila, sama da mako ɗaya da somawar sabon rikici tsakanin ƙasar ta Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. Ziyarar na da manufar samo bakin zaren warware wannan takaddama mai daɗaɗɗen tarihi, inda ake sa ran shugaba Biden zai gana da shugabannin hukumomin Isra'ila da na Falasɗinu. A makon da ya gabata mun so mu kawo muku tattaunawar da Haruna Shehu Marabar Jos ya yi da masani kuma mai bincike kan lamuran siyasar Gabas ta Tsakiya Muhammad Kaddam Sadiq da ke zaune a Dubai. A wannan makon kuma za mu ɗora daga inda yake bayani kan rawar da ya kamata ƙasashe, musamman irin Amurka, ya kamata su taka wajen kawo ƙarshen wannan rikicin.
A ganin hangen cewa ko kuma fatan canja wannan abin ko kuma kawo ƙarshensa abu ne mai matuƙar wahala aka yi la'akari da halin da ake ciki yanzu. Babu wata ƙasa a manyan ƙasashen duniya wacce take a gaske tana da manufar cewa eh, lalle a zo a yi wannan abin. Domin da a ce ƙasashen kawai na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya su kaɗai da gaske za su tsaya tsayin daka akan abin nan ya yiwu, babu abin da ya fi shi sauƙi. Amma kasancewar su ma an dai abubuwan ne a rubuce, an sassa hannu, an yi komai, kuma su ma a zahiri ba su da wannan tunanin ko kuma wannan sha'awar, abin da ya haifar ga wannan halin da ake ciki kenan.
To yanzu haka ana ci gaba da kashe mutane, musamman waɗanda ba su ci ba ba su gani ba, sakamakon wannan saɓani na baya-bayan nan da inda Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta a nan yankin na zirin Gaza. Kana gani akwai wani lokaci da za a iya cewa an kawo ƙarshen wannan saɓani na kashe-kashe da ake da kwanan nan?
Wannan dama an saba shigen irin wannan, sai dai wannan ya sha bamban da na da, wannan ya fi kowanne hatsari. Kuma wannan daga ran da aka fara shi, in ka ji maganganun manyan 'yan siyasar duniya, za ka fahimci cewa kamar sun ba wa Isra'ila wata dama ne a fakaice cewa ta je ta yi wannan abin na zuwa wani ɗan lokaci. So kamar ka ce akwai wata fahimtar juna cewa za mu ɗauke kai na wani ɗan lokaci, ko kuma ku yi wani abu wanda zai iya alal aƙalli kashe muku wannan takaicin irin wannan abin da ya faru wanda bai taɓa faruwa a tarihin Isra'ila ba. Irin harin da aka kai ya kunyata Isra'ila, musamman ƙasar da ake ganin cewa tana daga cikin manyan ƙasashen da suka fi kowa ƙarfin a soja a duniya da ƙarfin hukumomin leƙen asiri irin su Mossad da sauransu. Amma a ce a yi mata irin wannan harin, an shammace su.
Akwai masu tunanin cewa abin da ya sa wannan hari ya ɗau hankalin a ƙasashen duniya, musamman Amurka da sauran irin su Burtaniya, shine an shammaci Isra'ila da su kansu a ƙasashen Amurka da Burtaniya. Shin ya za ka bayyana girman wannan hari da Hamas ta kai?
Ai wannan zai canja tunani ne kwata-kwata a tsarin hukumomin leƙen asiri na duniya gaba ɗaya, intelligence communities a duniya gaba ɗaya. Zai dole a hukumomin da suke bincike akan harkar leƙen asiri da ayyukan sirri, dole ne wannan ya zame musu wani sabon darasi fil wanda ba su san shi ba.
Babu wanda ya taɓa ɗauka cewa daga gari kamar Gaza za a iya irin shirin wannan shirin hari na sama, na ƙasa, na ruwa, don hadda na sama tunda lemomi ne da ruwa da motoci na ƙasa da babura, ƙasa kamar Isra'ila a ce ba su da wani bayani komai ƙanƙantarsa kafin faruwar wannan abin, kuma aka shammace su, aka shiga cikin garuruwansu, aka tsinci kai mayaƙan Hamas suka tsinci kansu a gurin da rabon da wani Balarabe mayaki ya je gurin yau kusan shekara 80 tun yaƙin da aka yi a 1948. Babu wani guri da aka taɓa tsintar kai a wani duk yaƙin da aka yi bayan haka a garuruwan Laraba aka yi su. Amma wannan a cikin Isra'ila aka shiga gidajensu da guraren cibiyoyinsu na tsaro, aka kama sojojinsu a wulakance, ga hotunan su nan, aka kashe wasu, aka kama wasu, aka yi cikin wannan ya tayarwa da Isra'ila hankali. Kuma ba Isra'ila kawai ba, har hukumomin tsaro da kuma hukumomin leƙen asiri na duniya, saboda suna kallon Mossad a matsayin wani gagara badau wanda kamar ba kamarsa, amma shi aka yi wannan tozarcin. Saboda haka gaba ɗaya zai canja lissafi ne a tsarukan cibiyoyin bincike akan harkar leƙen asiri da ayyukan sirri na duniya gaba ɗaya.
Wasu za su yi tunani kamar abin da ƙungiyar Hamas ta yi bai kamata ba, kamar da an bi ta lalama kila da an samu maslaha, kamar irin wannan hari da ta kai inda akwai masu tausayinta da kuma tausayin Falasɗina, kamar yanzu ta lalata wannan tausayin nasu da ake ji. Da zaka ce?
To a shi kansa harin, a shi kansa in baka kalle shi a cikin siyakin abubuwa ba, babu wata doka ko ta addini ko ta duniya ko ta ƙasa wacce bata ba wa mutanen da ake zalunta aka mamaye musu ƙasa damar turjiya da kuma ƙoƙarin korar wanda ya mamaye musu ƙasa ba. Sai dai idan ka kalle shi kuma a cikin siyakin al'amura ga baki ɗaya, wannan kuskure ne ba na wasa ba, sun da sun san me yake faruwa idan irin wannan harin ya faru a ƙasarsu. Sun san irin matakin da Isra'ila take ɗauka na kan mai uwa da wabi a kan Gaza cikin mutane farar hula, mata da yara da tsofaffi da wanda ba ruwansu, za su zo su yi ta ruwan wuta. Kamar a yanzu haka harin da Isra'ila take kaiwa a Gaza ba ta taɓa kai shi ba a tarihi. Suna nan suna kisa ta ko'ina da ruguzau da abin da duk za a iya yi. Sannan su kuma shugabannin Hamas ɗin nan ba fa a Gaza suke a zaune ba. Suna zaune ne a Doha, a Qatar ko a Istanbul ta Taki da sauran ƙasashen duniya har a Amurka. Daga nan duk wannan abin ana ake shirya shi. Kuma waɗanda suke cikin Gaza ɗin suna ƙarƙashin gidajensu, suna ƙarƙashin ƙasa wanda gano su ma aiki ne. Saboda haka duk wannan bama-baman da ake jefawa, in ba tsautsayi ba, ba za ka taɓa jin wani jami'i a cikinsu ya haɗa da shi ba. Mutane ne wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Yanzu Isra'ila ta yanke wuta, ta yanke ruwa daga Gaza, ta yanke shiga da abinci da komai. Allah sai illa masha Allah, domin a yanzu haka manyan-manyan tankokin yaƙi ne tun jiya ake kawo su area da ake zaton cewa za su shiga kuma ta ƙasa bayan hari da suke kaiwa na sama. To irin wannan ne zaka ga a ƙarshe dubunnan mutane sun mutu, an kai wasu asibiti, wasu sun mutu a can, sun dama Gazan ita ga yanda take, ta zo ta ƙara taɓarɓarewa. Eh, ta wani ɓangaren za a iya cewa mutanen da ita Falasɗina suka kama, fatan su shine su samu damar waɗanda za su yi musanyen 'yan kurkukunsu da suke Isra'ila. Domin akwai dubunnan Falastinawa yanzu a kurkukun Isra'ila. Kuma hanyar dawo da su ita ce guda ɗaya kawai da aka saba, idan sun yi sa'a sun kama wani ɗan Isra'ila guda ɗaya, a ƙarshe a zo a yi tattaunawa wannan ɗan Isra'ilan saboda shi sai a sako da yawa daga cikin su Falastinawa. Domin an taɓa yin na Gilad Shalit, sai da aka sako mutum 1000 'yan Falastinu saboda shi kaɗai da Hamas ta kama aka yi aka yarjejeniya. To yanzu kaga sun kama an ce fiye da 100, bayan har da a ciki kuma akwai jami'an soja. To kaga wannan za su yi amfani da shi wajen kamar yadda suke cewa su tabbatar duk 'yan prisoners da suke hannun Yahuda a gwamnatin Isra'ila sun karɓo su ta hanyar yin wannan canjin. Amma duk da haka in ka kalli abin kuma a mizanin ruguzau ɗin nan da kisan wannan kan mai uwa da wabi ɗin da ake yi, ba za ka iya cewa gaskiya abu ba ne wanda yake yana da dalili. Kuma waɗanda suke yarda da shi suke ziga su, suke musu caji da sauransu, za ka ga ba a Gaza suke zaune. Mutane suna zaune a Turai da Amurka da London da waye da sauransu, sai dai su fito a talabijin su yi Larabci, su yi Turanci, su ziga su, amma su ba sa yi. Wanda yake zaune a Gaza ba zai iya wannan abu.
Ba zai iya wannan a zuciyarsa, ba zai iya jin cewa wannan abin daidai ba ne, musamman aka yi la'akari da abin da yake faruwa yanzu haka zancen da muke da kai.
A ƙarshe, me za ka ce a naka shawara na maslaha ga wannan rikici da kice kicin ya shekara da shekaru?
To, ya danganta. Ita shi gwagwarmaya fatan cewa su samu ƙasarsu tabbas wajibi ne su gaba da yinsa. Amma shin irin wannan hare-haren da suke kaiwa da suke haifar da irin wannan matsalar su ne hanyar da a yanzu ya dace? A yanzu ba shi bane. A yanzu abin da ya fi kamata shine haɗin kai a junansu tukunna su kansu. Domin Falasɗina wannan fa a yanzu haka kansu a raba yake. Gaza daban, yammacin kogin Jordan daban, kowane ɓangare kuma adawa ce tsakanin 'yan siyasar su, kowa yana ganin kowa maci amana ƙasa ne. Sannan su kansu 'yan Falasɗinu ɗin nan fa, Isra'ila nan da su take amfani fa wajen kai hare-haren da take yi a cikin Gaza, saboda me? Duk waɗanda suke musu aikin informa da wanda suke musu aikin bada bayanai ba wasu bane ba fa illa Falasɗinawa.
Masu saurare, a nan za mu dasa aya sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabon shirin. Godiya ga abokin aiki Haruna Shehu Maraban Jos, sai Dadi Balawe da ya daidaita mana sautin shirin. Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga Washington DC.
To, a gaishe ka. Da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman a taƙaice.
To Ibrahim, ga labaran a taƙaice. Jami'an tsaron Falasɗinu sun harba hayaki mai sa hawaye da gurnetin gargaɗi don tarwatsa masu zanga-zanga da suke jefa duwatsu da kuma rera waƙoƙin nuna adawa da shugaba Mahmud Abbas a Ramallah jiya Talata, yayin da jama'a suka fusata bayan wani mummunan hari da aka kai a asibitin Gaza wanda Falasɗina ake zargin Isra'ila da kaiwa. Harin da aka kai a asibitin Al-Ahli Arab da ke Gaza, wanda jami'ai suka ce ya kashe kimanin mutane 500. Jiya Talata, hukumar kula da balawi ta ƙasa a Ghana, NADMO, ta faɗa cewa ambaliyar ruwa da aka samu bayan ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a gabashin ƙasar ya tilasta kusan mutane 26,000 barin gidajensu bisa buƙatar hukumomi. Amfanin gona ya lalace, sannan an rufe makarantu bayan da madatsun ruwa guda biyu suka cika suka batse a Akosombo da Kpong. Majalisar Wakilan Rasha ta yi amincewar wucin gadi da ƙudurin ficewa daga yarjejeniyar gwaje-gwajen makamin nukiliya a duniya. Majalisar ta State Duma ta kaɗa ƙuri'a gaba ɗaya a ranar Talata don soke amincewa da yarjejeniyar haramta gwajin nukiliya da aka fi sani da CTBT a karatun farko cikin uku da ake buƙata. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya sake gurfana gaban kuliya a shari'ar da ake masa na zargin yin zamba a New York da ta dagula hada-hadar gidaje da yake yi. Ya kalli lamarin kuma ya nuna rashin amincewa da lamarin a jiya Talata, yayin da wani ma'aikaci kuma mai kima daga waje ya ba da bahasi cewa kamfaninsa da gaske tamkar ya sanya babban yatsa a kan sikeli lokacin da yake kara darajar kadarorinsa. Amurka ta shiga wata babbar tattaunawar diflomasiya a Pakistan don magance matsalolin da suka shafi 'yan gudun hijira Afghanistan da ake shirin tasa ƙeyarsu zuwa ƙasarsu ta asali. Gwamnatin Pakistan ta yi alƙawarin tasa ƙeyar dubban ɗaruruwan 'yan ƙasar Afghanistan waɗanda ba su da matsayin 'yan gudun hijira da aka amince da su. Wannan ya haɗa da 'yan Afghanistan da suka haɗa kai da Amurka da ƙawayenta kafin 2021.
To, masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi ƙarfe 8 a agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin Muhammad Hafiz Baballe da ya taya ni gabatar da shirin.